Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar duniya ya yi mana wasiya da riƙo da su, inda yake cewa na bar muku nauya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akramakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isowa.
To masha Allah malam.
Alhamdulillah.
Sannan.
To masu kallo, alhamdulillah, kamar yadda kuka gani, Allah ta'ala ya ba malam iko halarta wannan fili kamar yadda aka saba. Muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri wanda kamar yadda sanarwa ta gabata zai ci gaba da zo muku tun daga yau, wato Asabar kenan, har zuwa Laraba. Muna fatan za ku kasance tare da waɗannan kwanuka guda biyar a sati a daidai ƙarfe 10:30 na safe. Da fatan za ku biyo mu domin ci gaba da bahasin da muke yi abin da ya shafi ɓangaren azumi kenan. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
To masha Allah, sannu.
To akramakallah, zama da ya gabata kun ɗauko bayanai waɗanda suka shafi shi azumi, musamman dangane da kwaɗaitarwa ko kuma illa dangane da wanda ya yi mirsisi ya ƙi yin shi wannan azumi, da kuma kwaɗaitarwa da fadaloli wanda aka yi nuni dangane da shi wannan wata. To ban san ba insha Allah yadda wace ƙofa ce za ku shiga yau.
Na'am. To. A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To Malam Abdullahi, akan wannan bayani da muke abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi, mun ɗan yi tsokaci akan abin da ya shafi niyya ta yin azumi. Bayan mun yi magana akan abin da ya shafi wato yadda ake ganin wata, abu na uku da muka yi magana a kansa shine muka faɗi rabe-raben azumi ko kuma nau'o'in azumi. Akwai abin da muke so mu ishara a kansa yanzu, shine mas'alar abubuwan da suke karya azumi.
To.
Idan ku ana maganar abubuwan da suke karya azumi ne, to muna iya ɗan mai da karatun baya kaɗan.
To.
Duk da mun tsallake a wannan shirin na wannan shekarar, ba mu yi magana a kansa ba saboda mu haɗe shi da wannan magana.
To na.
Cewa an ce abubuwan da suke karya azumi, akwai buƙatar a fahimci shi menene azumin, sai a san to menene in aka yi zai saba da shi.
Eh, ƙwarai.
Ko?
Ƙwarai.
A ainihi harshe na Larabci, abinda masu luga ta Larabci abinda suke cewa, suka ce ai shi as-siyamu mutlaqul imsak.
To.
In aka ce as-siyam da Allah ya ce, Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sai suka ce ai a lugha as-siyamu yana nufin mutlaqul imsak, kamewa. Wani lokacin ka kame daga yin magana, wani lokacin mutum ya kame daga yin aure, wani lokacin mutum ya kame daga barin cin wani abu ko shan wani abu, ko ma ya kame daga yin tafiya.
To.
Duk a Larabci ana iya cewa ya yi saum. Sannan kuma saumu ɗin, siyamu ɗin nan, kamewar ba wai sai in mutum ne ya kame daga yin waɗannan abubuwan za a ce ya yi azumi ba.
To.
Suka ce misali da dabba za ta kame ta ƙi yin tafiya, za a ce samati dabbatu.
To.
Ko wato yawwa ta ƙi tafiya kenan.
wajen mutane ɗaya
Ko Yawwa, saboda haka wato ta ƙi yin tafiya.
Anil mashi. To.
Don haka Don haka ne a cikin faɗin Allah subhanahu wata'ala inda yake cewa yana kawo ƙissar Sayyida Maryam da yake cewa ta inni Annabi Zakariya da ya samu ya yi addu'a Allah ya bashi da ya ce inni nadartu lirrahmani sauman, cewa idan aka yi ma maka ya roki Allah ya bashi da a lokacin da ya zamanto ba shi da ɗa.
Annabi daga to.
Allah ya bashi ɗa, ya ce Allah ka sanya min aya. Aka ce ayarka qala ayatuka alla tukallima nasa thalatha layalin sawiya.
A qala rabbi ij'al li aya. Allah tukallima an-nas thalatha.
Kaga cewa ayar alama ta cewa ka samu ɗa shine ba za ka yi magana da mutane ba menene har darare guda uku.
Kwana uku.
Da ya zo bai maganan nan ba sai ya ce inni nazartu lirrahmani sauman. Afwan, wannan kuma Sayyida Maryam kenan.
To wannan Sayyida Maryam. Ahsant.
Ita kuma Sayyida Maryam ita kuma cewa ta yi inni nazartu lirrahmani sauman.
To.
Magana aka yi mata sai ta ce nazartu lirrahmani sauman, na yi bakance wa Allah, na yi bakance ga Allah menene cewa zan yi azumi.
Allah akallima.
Menene azumin? Shine falan ukallima al-yawma insiyan. Azumin nata na rashin magana ne. Saboda haka shi yasa aka ce shi imsaku ɗin nan kamewa ne.
Kamiya kenan.
Wani lokacin shine suka kawo maganar mawaƙi da yake magana khailun siyamun wa khailun ghairu sa'imatin.
To.
Yana magana wai khailun siyamun, akwai wato a dawakai masu azumi da kuma dawakai marasa azumi. Ma'ana dawakai masu azumi shine waɗannan dawakan da suka ƙi yin tafiya.
To.
Kai suna cewa ma samatin rihu, iska ta yi azumi, ai rakadat.
To.
Iska in ta tsaya dum, ta tsaya cak, musamman lokacin zafi, iska ba ta bubbugawa, to sai a ce samatin rihu, iska ta tsaya.
Ya to. Na'am.
Wato iska ta yi azumi, ma'ana rakadat ta tsaya. Ka gani ai ana cewa ma samati shamsu, rana ta yi azumi, ai stawat fi muntasafin nahar, ma'ana ta tsaya a tsakiyar sama. In dai lokacin abin nan, idan rana ta yi tsakiya, kafin rana ta yi zawali, kaga rana za ta je ta tsaya a tsakiyar sama.
To.
Suka ce idan ta je ta tsaya ɗin nan, to shine suke cewa ai samati shamsu, rana ta yi azumi.
Eh. Ta yi.
Wannan a ɓangare na larabci kenan, lugha ta larabci.
To.
Amma in ka ɗauki waɗancan ma'anonin da yin magana ɗin, haka ne ko, da kamewa daga wasu abubuwa ɗin, da kuma kamewa daga biran ci da sha, da kamewa daga biran aure, sai ga akwai wani yanki na ma'anonin waɗannan ma'anoni sun shigo cikin shi wannan azumi na istilahi da ake magana a kansa.
To. To. To.
Shi isa sai malamai wajen ta'arifin azumi sai wasu suke cewa ai azumi shine al'imsaku, kamewa ko.
To.
Wasu kuma sai suke ce ai at-tawtinu shine azumin. Wasu kuma suka ce ai alkaffu shine azumin.
To.
Wasu suka ce ai attarku shine azumin.
To. Ya Allah.
Amma da wace irin ma'ana? Waɗanda suka ce ai inna siyama huwa al-imsaku anil muftirati ma'an niyyati.
To.
Azumi ba wani abu ne ba, shine kamewa daga biran duk wani abu da yake karya azumi tare da niyya.
To. Ah, ba sai nan ta'arifin ya sha bamban da wasu kenan.
Tare da niyya. Yawwa, kaga a can
Eh.
wajen niyya da muka faɗa, ai cewa muka ce idan mutum ya zo kawai sai ya ƙi ci ko ya ƙi sha ko ya ƙi aikata wani abu da yake karya azumi, amma fa bai ƙudurci niyyar cewa fa yanzu ya kame ɗin nan ne ba don yin wancan azumi da Allah ya ɗora masa kuma don ya samu kusanci da Allah ba, malamai suka ce menene?
Eh.
Ba shi da azumi.
Eh.
Saboda me? Likhtilalin niyyati, babu wannan niyya.
Na'am.
Ko to wani ta'arifin nabi sai suka ce wancan ma'anar tarku da aka ce huwa tarkul mufdirati.
Kallatin niyya. To.
Maimakon imsaku sai suka ce, maimakon kamewa sai suka ce ai huwa tarkul mufdirati, barin waɗannan abubuwa da suke karya azumi.
To. Na'am.
Aw huwa tawtinun nafsi ala al-imtina'i 'anil muftirati ma'a niyyati, ko kuma ai mutum ya sanya wato ya ƙudurtan maransa cewa Yanzu shi zai kame daga aikata duk wani abu da ke karya azumi, amma tare da me?
Tare da niyya.
Tare da niyya. Wani kuma yake ce ai huwa imsakun makhsusun.
To.
Ai wani imsak ne irin wancan imsak din na Larabci, amma walaysa bi nahwi na'am.
Na'am.
Ba imsaki mutlaq irin na Larabci ba. A'a, yana cewa imsakun makhsusun, kamewa ce amma keɓantacciyar kamewa, an ashiya'a, daga wasu abubuwa waɗanda suke makhsusatin, keɓantattun abubuwa, fi zamanin makhsusin, a wani zamani keɓantacce, ma'aktiranihi bin niyyati, tare da gwamawar wannan kamewa ɗin da niyya. Ka gani, kowa yana ƙoƙarin wayayi abin da ake cewa ta'rifun jami'un wa mani'un, kama ya ƙulul manatiqa, cewa a yi ta'arifin da ya yi ta'arifin azumi, ya hana abin da ba azumi ba shiga cikin ta'arifin, kuma ya tattaro duk abin da yake azumi ne ya saka shi ciki.
Ya saka shi ciki.
Kaga jami' wa mani' kenan. To wannan da ya ce ai kamewa, wace irin kamewa? Kamewa ce ta musamman daga wasu abubuwa na musamman a wani zamani na musamman, ko kamewa ce keɓantacciya daga wasu keɓantattun abubuwa a wani keɓantaccen lokaci, amma tare da niyya. Ka gani ko?
Na'am.
To a nan ne da aka faɗa, ai kaga kamar an yi wani luguzu, kamar wani zaurance aka yi, kamar wani kacici kacici ake. A'a, to menene kamewa keɓantacciya daga wasu abubuwa keɓantattu a wani lokaci keɓantattu tare da yin niyya A wani lokaci keɓantacce tare da niyya.
Yawa ke masa ya yi dungu. Gata.
Wato yana so ya ce maka dole sai ka je ka san menene niyyan nan ko, sannan sai ka san cewa waɗanne abubuwa ne keɓantattu, kuma a wani keɓantaccen lokaci za a kame. Kaga wannan mun yi magana a baya, duk da ba mu zo mun yi tafsili akan maganar yaushe ne hakikanin lokacin ba da mutum zai ɗau azumi kuma ya ajiye azumi ba ko. To yanzu wannan kamewa keɓantacciya ɗin shine abin da ya kawo mu kan wannan magana na wato abubuwan da suke karya azumi, abin da ake ce musu al-muftirati, abubuwan da suke karya azumi, tunda a cikin ta'arifi an ce mutum ya kame daga biran duk abubuwan da yake karya azumi amma da niyya.
Da niyya, ƙwarai.
To sai suka ce waɗannan abubuwan nan da aka ce imsakun makhsus, al imsakun makhsus an ashiya'a makhsusatin fi zamanin makhsusin ma'a iqtiranihi bin niyya. To me ake nufi? Shine ga amanar ai imsakun makhsusun, wata keɓantacciyar kamewa, an ashiya'a makhsusatin, daga wasu abubuwa keɓantattu. Waɗannan keɓantattun abubuwa su ne abu na farko suka ce al'akulu wa shurbu.
To
Daga cikin abubuwan nan keɓantattu da aka ce ka kame daga biran su, kada ka aikata su, shine ci da sha. Mutum ya ci wani abu ko ya sha wani abu, walau kana qalilai ne, ko da ku abin nan da za ka ci ɗan kaɗan ne. Au ghaira ko walau kana qalilai ne, au kana ghaira au ghaira mu'tadai ne, ko kuma sun kasance abubuwa ne waɗanda ba a saba cin su ba. Bal kullu ma yadkhulu al-ma'idata walau an ghairi at-tariq al-mu'tad. Kai aka ce duk wani abu da zai shiga cikin hanjin mutum, ko da ta hanya ce wacce ba a saba ba. Ta ina aka saba ci?
Ta baki.
Ta baki ake kaiwa, ko ba ta kunna ba, ba ta ida ba, ba ta hanci ba.
Sosai.
Haka ne ko? Ta baki ake ci. To da za mu kaddara mutum ya ci ta kunne in zai yiwu ya ci, fardul mahali laysa bi mahal. Ko da za mu kaddara ya ci ta ido idan zai yiwu, da za mu kaddara ya ci ta hanci in zai yiwu, kaga ai ya ci ta wata hanya wacce ba mu'tada ba, ko?
Ko kuma ya ci ta allura.
Yawa, ko kuma shi ma wannan za mu yi magana a kansa, shi yasa ban kawo misalin ta ba. Ka gani, sai suka ce to a nan abin da ake nufi, kaga wannan al'akul wa shurbu ɗin nan, ci da sha, babu saɓani tsakanin al'ummar musulmi cewa in dai mutum yana azumi bai halatta gare shi yana sane da ganganci ya ci wani abu ko ya sha wani abu ba.
Ka ji magana ta ɗaya kenan. Sannan kuma wannan abin da mutum zai ci, aka ce komai yawansa, kamar misali da za mu ɗauka wani biredin, wani abinci ya ɗauka mutum wasu loma, ya ɗau abinci yana ta loma ya ci.
Eh.
Ko ku a'a, kai aka ce ko da wata ƙwaya ce ta shinkafa ƙwaya ɗaya, ko ƙwayar gero, kai ko ƙwayar ɗigon ƙwayar sukari, mutum ya ɗau ɗan guntu wannan 'yan ƙwayar 'yan mitsitsa ya ɗauka ya sa, matuƙar ya sa ya ci, to sunansa ya ci, komai ƙanƙanta, komai yawan abu.
To. Ya Allah. To.
Idan mutum ya ci haka nan, da za mu ɗauka ɗigon ruwa ne mu ɗauka, ya samu ɗigon ruwa ya ɗiga a bakinsa sai ya haɗiye, to wannan misali ne na sha.
To.
To idan da ganganci ya yi yana sane, to yanzu kaga abubuwa guda biyu sun hau kansa.
Misdaƙi ne.
Na farko ya karya wannan azumi kenan, ko da ya karya wannan azumi to sai ya rama shi.
Inna lillahi. To. To, ɗaya kenan.
Abu na biyu, duk sanda ka karya azumi da ganganci kana sane, to wajibi sai ka yi kafara. Saboda haka a nan ya samu hukunci biyu, zai rama wannan azumin kuma zai yi kafarar ramawa, kafarar karya azumi bisa ganganci.
Ya Allah.
Da aka ce kuma wasu wa'un kana mu'tadaini kal khubzi wal ma'i wal asiri am ghayra mu'tadain ka aklil waraqi.
To.
Abin da ka ci abu ne da aka saba ci. Ai bisa sabo, misali akwai abinci duk gurin al'ummar da ka je, tunda mutane watakila al'adar cima takan saba daga wasu mutanen zuwa wasu mutanen.
Al'umma cimaka, eh, gata malam.
Bahaushe ya ce wai abincin wani gubar wani.
Guba wani. Eh.
Wani abin da ba a ci a wannan gurin, in ka ji wani gurin sai ka ga kuma abu ne wanda ake sha'awar sama, abu ne mai farin jini, su kuma cinsa suke yi.
Gata malam. Musamman wurin 'yan China. Gata malam.
Haka ne ko?
Eh. Aha.
Yawwa. Akwai menene wannan abin da ake ce masa lemon kwaɗo, ban sani ba ko a wajejen ku ake ce masa.
Gata malam. Kwaɗo ko.
Ana cewa lemon kwaɗo, wanda suke jin suke gane Hausar tawa za su gane wani tsiro ne haka da yake ɗan fitowa da ɗan farfari haka, za ka ga wani lokacin mu a wajen mu a juji bola za ka ga yana fitowa.
A lemon kwaɗo. To. Eh, ma'arufa gata malam.
Su kuma wani gurin noma shi suke, ko a noma shi ana amfani da shi, suka ce ma yana da amfani a jikin sosai.
Eh. Gata malam. Gata malam.
Ana noma shi kuma ana siyar da shi, amma kuma in ka je wancan gurin a bola yake, ba a ma san shi a matsayin abinci ba.
Mu muna ganin can abin ƙazanta ne. Eh. Sosai. Sosai.
Ko to abin da ake nufi shine a duk inda ka je cikin wata al'umma, ka je cikin wata jama'a, ka je wani gari, ka je wata ƙasa, ga abincin da suka saba ci.
Ƙwarai.
To mutum ba zai ce a to tunda wannan abincin a nan ba a saba cinsa ba, bari na ci azumi na ba zai kare ba. Aka ce a'a, abincin nan ko da ba a saba cinsa ba, mutuƙar kai abincin nan ko da za mu ɗauka duk duniya ba abinci ba ne a wajensu. Duk mu ɗauka ka ga wani tsiro ko ga wata bishiya ko ga wani ɗan itaciya, duk inda ka je a duniya ba su ɗauke shi a matsayin abinci ba, ba sa cin sa a matsayin abinci.
To, wato kamar ƙasa kenan.
To da za ka zo ka ci wannan abin, to sunansa ka ci. Wannan cin da ka yi ba sharaɗi ba ne sai abin da ka ci ɗin nan ana cinsa daman, ko da ba cinsa ake ba.
To, kan maida shi kai abinci.
Kai ka ci shi, to shi kenan mutum azuminsa ya karye.
Ya Allah.
Hakanan akan abin da ya shafi sha. Shi ma shan nan ko yaya ka sha shi azumi ya karye. Hakan nan wannan abin da ka sha, sawa'un ana shansa ne ko ba a shansa. Ababen sha suna nan da yawa ko? Wani garin in ka je shi ma sai ga akwai wani abu da suke sha wanda in an kai wani garin nan ba za a siye shi ba, ko kyauta ka bayar ba wanda zai karɓa, ba wanda zai amfani da shi.
Ƙwarai. Sosai. Gata malam.
To duk abin da ya zama ka sha, sawa'un an saba shansa ko ba a saba shansa ba, to shi kenan wannan abin menene ya zama ya karya maka azumi sakamakon shansa da kai. Idan ka sha shi da gaggawa azumi ya karye, kuma sannan akwai kafa. In ka sha shi da ganganci ba gaggawa ba, idan ka sha shi da ganganci to shi kenan azumi ya karye kuma akwai kafara ta karya azumi.
Dole dole. Gata malam. Lallai.
Hakanan aka ce kuma babu bambanci ya kasance shi wannan abun ya zama wato kamar yadda suka ba da misali a nan, akwai misali cin ƙasa.
Akwai haɗari.
Ko ƙasa ai ba a cinta, duk inda ka je a duniya ai ƙasa ba abinci ba ce.
Gata malam.
Ko da yake wataƙila sai dai a ce akwai wani abu daga cikin ƙasa, wani farfarin ko wani baƙi-baƙin ko wani nau'i-nau'i, wani abu yana da wata khususiyya daban wanda shi kuma wasu sukan ci dan wani abu.
Ai in ita ce abinci. Gata malam.
Amma dai ita ƙasa a matsayinta na ƙasa Ba abinci ba ce.
Gafata malam.
To da za mu kaddara mutum ya ci ƙasa ko, to shikenan wannan azumin nasa ya karye, in dai bisa ganganci yana sana amidan muta'ammidan. Ka gani ko?
Ramuwa da kafara.
Shine sai aka ce to duk wannan abin da aka faɗa, mutum ya ci wani abu ko ya sha wani abu, abin nan mai yawa ne ko abin nan kaɗan ne, ta hanyar da aka saba ci ne ko ta hanyar da ba a saba ci ba, sai aka ce to fa yuftirul mukallafu idza ta'ammada al-akla aw shurba. In dai mukallafi ya yi haka, to ya karya azuminsa, mutuƙar ci da shan nan bisa ganganci yayi. Fi kulli hadhihi halat, akan duk wannan yanayi da aka faɗa, to shikenan mutum. To amma sai aka togace aka ce na'am, law nasiya, da mutum zai manta, wa akala aw shariba, sai mutum ya manta ya ci wani abu ko ya sha wani abu, fala yadurru dhalika bis-sawmi, hakan ba zai cutar da azuminsa ba. Domin me yace? Li'anna unwan al-iftari ukhidha fihi al-amdu ka qaidin. Ka gani? Domin da aka ce ci da sha, sai aka ce idan da ganganci mutum yayi. Don haka ganganci ɗin nan ƙaidi ne, togaciya ne na ba ci da shan da aka yi shi bisa mantuwa ba ko bisa menene ko bisa rafkanuwa.
To.
Ko me bambanci tsakanin rafkanuwa da mantuwa? Ko ai kaga misali mutum tana iya mantuwa, mutum ya manta yana azumin nan, ya ɗauka ba a watan Ramadani ake ba, ko ya manta, sai ya ɗau abinci ya ci.
Bayan ya shaƙi abinci.
Ko?
Gata malam.
Bayan ya gama ci ya ƙoshi, hane an mari'an, ya sha hane an mari'an, a sai ya tuna subhanallah, ashe a cikin azumi yake.
Inna
To kaga wannan bisa mantuwa yi. Ko sai aka ce to wannan cin da ya duk da ya cika cikin sa, idan zai yiwu a haka.
Kuma da rana.
Ko ka gani?
Gata malam.
Ma ka gani kamar labarin da ake bayarwa na wani shi baya son yin azumi ko? In ya kama cin aka gan shi sai ce ya manta ne.
Ya Allah.
Ba ya manta ana azumi. Da haka bisa kuskure ya daga an gan shi sai subhanallah subhanallah.
Allah.
Ya ce kuskure ya na wannan azumi. To ala ayi halin ka ga wannan tsakaninsa da Allah. Shi da Allah. Idan kana sanan ka je ka ci ka ce kuskure kai, ai Allah yana kallon ka.
Sosai.
Za ka ɓoye min, za ka ɓoye wannan, za ka ɓoye kowa, amma shi Allah subhanahu wa ta'ala ya san cewa kai ƙarya kake, ba azumin kake ba, karyawa kai, kana sane.
Ya san komai. Ya Allah.
Ka gani?
Wannan kafara tana nan kenan.
Yawwa. Don haka mutum in dai ya haka bisa ganganci, in ya ɓoye wa mutane ba zai ɓoye wa Allah ba.
Da rama.
Don haka kafara da ramuwa ta wajaba a kansa.
Inna lillahi.
Ka gani ko?
Tsare mu.
Na'am. To amma ko da yake ita waccan mas'ala ɗin ba ma sai mun faɗe ta ba, saɓanin wani nau'i na fatoyin malamai ba sai mun faɗa ba. Wannan shine za mu ga dai kaga ita ma fatawar Sayyid Ali Khamenei shi na man ta'ammada al-akla aw shurba fi nahari sawmi batala sawmuhu hatta walau kana qalilaini, sawa'un kana muta'arafaini kal khubz wal ma'i aw ghayra muta'arafaini kat turabi wa usarati shajar. Cewa wadda muka faɗa ɗin nan, duk mutumin da ya ci ko ya sha wani abu a wunin Ramadan ko, to azuminsa ya ɓace. Abin da ya cin nan ko kaɗan ne ko mai yawa ne, kai abin an saba cinsa ne ko ba a saba cinsa ba ko, to wannan abin dai da mutum ya aikata yana karya masa azumi. Sharaɗin shine idan ya yi shi ta'ammudan ko bisa ganganci. Amma idan ba ta'ammudan ya ba, ba bisa ganganci ya ba, to wannan azumin nasa yana nan. In ya ci ko ya sha, to ko da ya cika cikinsa da ya ci ya sha ɗin nan, kaga Allah ya taimake shi ya samu ƙarfin gwiwa kenan, ya ƙara samun ƙwari a cikin wunin nan, sai ya ƙara azuminsa.
Lalle.
Allah ya samu dace.
Amin.
Kaga mun faɗi abu na ɗaya. Don haka wannan abin da aka ce imsakun makhsusun an ashiya'a makhsusatin, ko a kame wata keɓantacciyar kamewa daga wasu abubuwa keɓantattu.
To.
To wannan abubuwan keɓantattu na farko sai aka ce menene? Ɗaya da na biyu al'aklu wa shurbu.
To.
Na uku kuma sai suka ce aljima'u qublan wa duburan fa'ilan wa maf'ulan bihi hayyan wa mayyitan hatta al-bahimati 'ala al-ahwat wujuba. Nan Abin da ake faɗa shine cewa abu na uku shi daga cikin waɗannan keɓantattun abubuwa da suke karya azumi shine mutum ya kusanci mace, namiji ya kuma, ko mu ce jima'i in sahhat ta'bir ajallakum Allah. Wannan kuma ijma'i ne, Allah ƙalla mu ce ijma'i ne a tsakanin malamai na makarantar Ahlul Baiti. Amma ta yaya shine aka ce, amma jima'in da ake nufi aka ce sawa'un kana min al-qubuli aw min ad-duburi.
To.
Mutum ya kusanci, ya yi jima'i, sawa'un al'aura ya yi jima'i ta gaba ne ko ta dubura, ajallakum Allah. Ko sai ce to idan haka ta faru, wa sawa'un kana fa'ilan aw maf'ulan bihi, wanda yayi da wanda aka yi wa, dukkan su wannan abin ya karya musu azumi, da wanda yayi da wanda aka yi da shi. Sannan kuma ko da wa sawa'un kana hayyan aw mayyitan, wanda yayi wannan jima'in idan ya kasance yana da rai ne, ko kuma wanda aka yi jima'in da shi ya kasance matacce ne, ko to misali la samahallah, da mutum za a kaddara wani hatsabibi, tunda wasu sukan ƙoƙarin su yi wannan, ko wani tsibbi ko wani sihiri suka nemo, ko ai suna irin wannan, ce wani sihiri ya nemo sai ya yi kaza da matacce, wal iyazu billahi. Ko to shine aka ce to wannan idan mutum ya yi wannan, to ko da abin nan matacce ne, to shikenan wannan azuminsa ya kare, azuminsa ya lalace. Sannan kuma aka ce kai da babu bambanci kuma sawa'un cewa wani lokacin idan mutum zai zamanto wannan jima'in da ya yi na halal ne ko na haram.
To dai yana
Misali idan matarsa ce, ai kaga halal ne a gare shi, wato halal ce bil asala, ko amma sai aka ce a cikin azumi kada ya kusanci matarsa, a lokacin da take al'ada kada ya kusanci matarsa. Da za mu kaddara a jallakumullah, mutum matarsa tana al'ada an hana ya kusance ta, sannan kuma a cikin azumi da rana an hana ya kusance ta, sai kuma ya zo cikin azumin nan da rana gashi tana al'ada misali, kaga laifi kan laifi misali ya aikata. Ko aka ce ko da ko hurma ce asali, hurma zatiya kuma shine a duk matar da ba taka ba bai halatta ka kusance ta ba. Ko to wannan ba bambanci in mutum ya kusanci matarsa ta halal ce ko kuma ta haram ya je ya kusanta, shi ma haramcin nan haramci ne na wanda yake daman an haramta masa, kamar matar da ba tasa ba, ko kuma a'a matarsa ce amma akwai wasu lokuta da aka ce kada ya kusance ta. To a nan sai aka ce azuminsa ya karye. Kai har wasu suka ce kai wal iyazu billahi, hatta irin waɗanda kamar yadda na ba da misali wasu a'a tsabar sabo ne, ko kuma a wani tsibbi ne suka je, wani sihiri ne suke so su je su yi, a ce sun je sun zakkewa dabba. To shi ma ko da dabba mutum ya zakkewa wal iyazu billahi ajallakumullah, to shi ma wannan azuminsa ya karye. Ka gani wannan kuma shine ra'ayin da yawa daga cikin malamai cewa eh lalle idan mutum ya zakkewa ko da dabba ne alhalin yana azumi, to wannan
haramci yana.
Yawwa, na'am. Akwai waɗanda suka ɗan togaciya da sauran, na ga kuna nuna min kamar lokaci yayi.
Malam, bari mu je hutu.
To babu laifi.
Insha Allah mun zo sai mu yi sauran hukunce hukunce.
Na'am.
To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, za mu tafi da man dawo insha Allah za mu sake haɗa ku malam, ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo, muna jinjina gare ku yadda kuke kasancewa tare da wannan tasha ta ku Alwilaya TV Hausa. To insha Allah za mu sake komawa wajen malam domin ci gaba da shi wannan bahasi wanda malam yake mana magana akan abubuwan da suke karya azumi. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
Na'am. To Malam Abdullahi, ka ga wannan da muke bayani akan abubuwan da suke karya azumin nan.
Na'am.
Daga ciki akwai kusanci kamar yadda muka faɗa, ko kuma abin da ake cewa taki ko to idan nan abin da ake faɗa cewa to ta yaya ne za a ce yanzu mutum ya kai gwargwadon da za a ce wannan kusanta ɗin ya tabbata? To shine suke cewa Akwai abin da ake ce masa hashafa, shine idan ya ɓuya a gurin da aka saka, to yanzu shikenan ta tabbata mutum ya aikata.
To.
Don haka azuminsa ya karye. Amma magana akai shine cewa magana guda biyu ce.
To.
Da mutum zai zo yana nufin bari ya kusanci iyalinsa da rana da azumi, amma sai ya fara ya sai kuma yake kokwanton wai hashafan nan ta ɓuya ta yadda in ta ɓuya ya tabbata kenan azumi ya karye ko ba.
Ya Allah, inna lillahi. Wajibi. Ya tabbata wancan
Sai a nan me suka ce?
rama da kafara.
Sai suka ce a nan mas'ala guda biyu ce.
To.
Mas'ala ta farko, yunƙurin da ya yi niyyar zai yi kusanci, zai dukuli, to yanzu ya ma'ana yanzu ya yi nufin karya azumi kenan.
Eh, tun daga niyya ma.
Yawwa, abin da suke cewa shine lokacin da mutum ya taso yana yunƙurin ya yi wannan, to ma'ana yanzu fa yana nufin zai karya azuminsa. To sai suka ce wannan niyyar sasa ta karya azumi ita ta ɓata masa azumi,
To ba aikin ba.
ko da aikin bai tabbata ba.
Aha, eh.
Eh, misali ya kusanta amma yana kwakwanto wai gwargwadon da in ya shiga azumi ya karye, ya shiga ko bai shiga ba.
Eh, na'am.
Sai aka ce to shikenan yanzu a bisa ƙa'ida za a yi hukunci da cewa bai shiga ba, amma sakamakon niyyar da ya ta karya azumi, to azuminsa ya karye.
Eh.
Ka gani shine na ake cewa law kana al-mukallafu qasidan lil muftiri. Ai wannan kusanci da mutum zai zama yana nufin ya aikata abin da ke karya azumi ta hanyar kusanci, ko sai aka ce walakinahu shakka hal hasala ad-dukhulu am la.
To. Eh.
Amma yana kokwanto gwargwadon abin da aka ce in ya shiga shine azumi ya karye, ya shiga ko bai shiga ba.
Ya karye, eh.
Sai suka ce fal aslu wa adamu tahaqquqil jima'. Asali shine a ce a to ai tunda asali bai shiga ba, to yana kokonto ya shiga ko bai shiga ba, a ka'ida ta ilimi za a yi hukunci da cewa bai shiga ba.
Eh.
Amma lakin na sawmahu batilun, amma azumin sa ya ɓace. Me isa? Li'annahu akhalla bin niyyati li qasdihi irtikab al muftiri.
To.
Suka ce duda yana kokwanto gwargwadon hashafa ya shiga ko bai shiga ba, to sai aka ce amma ta fuskar shiga azuminsa bai karye ba, amma ta fuskar niyya azuminsa ya karye. Domin cewa aka ita niyyar nan ya za ta zama, ya zama cewa da za a tambaye ka yanzu me kake, za ka ce azumi kake. Mutumin da yake ƙoƙarin ya aikata hakan aka tambaye shi me kake, ya ce azumi yake, yana wani abin ko aka ce
Ga tun da azumi ba zai yi a haɗa kamar abu ne.
yawwa, ka gani ko? Sai aka ce to niyyarsa ya yi ikhlal, ya wofinta, ya lalata niyyarsa. Saboda haka azuminsa ya lalace ta ɓangaren ɓata niyyarsa da ya. Wato abin da ake so a ce yunƙurin aikata abin da ke karya azumi, idan mutum ya tashi gadan gadan ya tafi shi fa abin zai aikata, to ko abin bai yiwu ba ko, to shi kenan yanzu sakamakon niyyarsa. Akwai wani da ya ta tambaya, akwai wani magana tajarri, attajar, akwai wanda yake akwai bawan Allah da ko in ce wasu tambayoyi ban san haka dai alal aƙalla mutane daban-daban.
To. To, eh, ƙwarai. Ba.
Cewa mutumin da ya yi nufin ya kusanci matar da ba tasa ba, sai ta tabbata a ce ashe matarsa ce.
To.
Ka gani ko?
Eh.
To sai aka ce a nan tunda babu aure a tsakaninsu, ya zama kusancin da ya yi a tsammaninsa kenan.
A dama akwai Eh.
Idan ba aure tsakaninsu kaga ya aikata zina a jallakumullah.
Eh, haka ne.
Idan kuma da aure matarsa ce, amma shi kuma abin da ya aikata me yake nufin ya aikata?
Waɗannan muƙaddamata.
Shi yana nufin ya aikata zina ne.
To, eh.
Sai aka ce a nan ya aikata zina yana da laifi.
Ya Allah.
Wane laifi? Laifin tajarri.
Inna lillahi. To.
Laifin tajarrin cewa a kamar mutumin da ya ɗau kofi a ruwa, ruwa a kofi, ruwa a kofi ko kofi a ruwa?
Gata. Eh. Gata.
Ruwa a kofi.
Eh, ɗebo ruwa a kofi.
Ya ɗauko ruwa a kofi.
Eh, mhm. Na'am.
Ruwa a cikin kofi zai kai bakinsa, amma da nufin cewa yanzu giya zai sha. Wato wannan ruwa-ruwan abin da isa a larabci suna cewa sa'il, as-sa'il, wani abu ruwa-ruwa, liquid da ake faɗa a turanci.
Eh, ruwa ne. Eh, na'am malam. Eh, mai, eh. Gafata malam. Mhm. Mhm.
Ko ya ɗau wani abu ruwa-ruwa a cikin mazubi, Yana tsammanin ai giya ce a ciki.
Mhm. Mhm. Ita ya hara.
Eh, zai sha da nufin cewa to yanzu bari ya ɗau giyan nan ya sha.
Na'am malam.
Sai da ya kwankwada sai ya ji ashe ba giyar bace, ashe ruwa ce.
Ashe ruwa.
Za ka ce to a nan yanzu hukuncin shan giya ne a kansa ko kuma meye hukuncinsa?
Inna lillahi. Mm.
A ai bai sha giyar ba, ita kuma shan giyan nan ga wanda ya aikata, ga hukuncin shan giya ga wanda ya sha giya.
Misdaƙinta bai tabbata. Eh. Mhm. Mhm.
A'a, amma yayi nufin shan giyar, da giyar ce fa da shi kenan ya sha.
Eh. Eh.
Law kana sa'ilu khamran lartakaba haraman.
Mhm. Mhm. Ƙwarai.
Da a ce wannan abin da yake mai ruwa ruwan nan giya ce, da ya aikata haramun ɗin shan giya.
Sosai.
Amma sai ta tabbata ba giya ba ce, sai aka ce to yayi tajarri, yayi tsageranci.
Ba ita ba ce. To. Mm.
Ma'ana da giya ce fa da ya sha fa kenan.
Mm. Eh, da ya kwankwaɗe ta.
Ko?
Mhm.
To sai aka ce mutumin da ya zo yana nufin ya kusanci iyalinsa da rana da azumi, ko sai ya zo ya taso gadan-gadan zai aikata, ko amma da ya je misali sai aka ce kamar yadda ake faɗa, da ya zo wala Allah sai ya zamana bai samu dukuli ba, amma shi yana nufin zai yi, wala Allah ma ya yi zaton dukulin ya yi, amma sai ya zamana a wani waje ya shiga ba inda yake karya azumin ba, ba ƙubul ba ne ba kuma dubur ba ne.
Ya Allah, inna lillahi. Mhm. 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 To. Mm. Mhm. Mhm.
To sai suka ce a nan ta fuskar dukuli azuminsa bai karye ba, amma ta fuskar gadan-gadan niyyar nan da ya azamta, ya yi azama zai aikata wannan aikin, to shi kenan ta wannan fuskar azuminsa ya karye.
Lam yathbat. To. Ya Allah. Mhm. Ka gata malam.
Na'am.
A nan kenan za a ce tunda bai aika, tunda ga ƙa'ida misali niyya, ai sai in mutum ya yi injazin abin nan.
Na'am. Eh, ai abu guda biyu ne. Yanzu ya yi niyyar ita niyya ta aka ce karyewar niyya, lalacewar niyya ya take?
Mm.
Abu ne a zuciya daga kayi ƙudurin barin azumin, shi kenan yanzu ka bashi.
Mm. Eh.
Ka ɗauka ni yanzu na bar azumin nan. Yanzu ka ɗau kanka ni yanzu ba azumin nan nake ba, na bashi.
Eh, shi kenan bai dawowa. Ya Allah.
To shi kenan wannan ba sai ka aikata komai ba, ba sai ka ci ba, ba sai ka sha ba, ba sai ka aikata komai ba, yanzu ba ka da azumi.
Mm.
Ai kamar yadda aka ce haka nan kuma barin yin abin da ke karya azumi ba tare da niyyar yin azumin ba, shi ma baya sa a yi azumi.
Eh. Mhm. Ya Allah. Eh, ƙwarai.
Mutumin da ya ƙi ci, ya ƙi sha, ya ƙi aikata duk abin da ke karya azumi, aka ce menene?
Sosai. Mm. Innamal a'malu bi.
Amma bai yi niyya ba, ba da nufin niyyar azumi ba, aka ce ba azumin.
Gata sosai.
Haka nan mutumin da ya niyyaci barin azumin, yanzu ya ɗauki kansa ba azumi yake ba, da haka ko bai ci ba, ko bai sha ba, ko bai aikata duk wani abu da ke karya azumi ba, azuminsa ya karye.
Mm. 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 Ƙwarai haka yake.
Da haka nan da ya ƙudurci
Wato kamar sahun sallah ya shiga cikin sahun sallah a ɗakin ana to eh, ayi sama ayi ƙasa.
yawa, amma ana ta sama, ana ta ruku'u da shi, a yi ruku'u a shi ko ba sallah yake ba, yana nufin cewa yanzu kawai ya zo ne ko?
Gafata malam. Gafata malam. Eh. Ya shiga sahu ne kawai. Mm.
To kaga wanda ya haka, to yanzu ya yi nufin yanzu ya ɗauki kansa, ya san fa kusanci yana karya azumi, mutum ya kusanci iyali yana karya azumi da a wunin watan Ramadan, amma sai ya ɗauka eh bari ya zo ya kusanta ɗin ya karya azumin.
To. Mhm. Eh. Mm. Ya Allah. Mm.
Haka ne ko?
Eh, yayi tsaurin idon.
To wannan tasowar da ya zai yi, ya ƙudurci zai yi ɗin, to shikenan yanzu da ya aikata aikin, aikin bai yiwu ba, to shikenan yanzu sai suka ce to azuminsa ya lalace liqasdi irtikabihi al-muftir, saboda yayi nufin ya aikata abin da ke karya azumi.
Mala'iku suna ɗauka. Inna lillahi. Inna lillahi.
Fa yajibu alaihi al-qada'u, ya wajaba a gare shi ya rama azumi lil ikhlali bin niyyati, saboda ya warware niyyan nan.
Mm. Mm.
Wala yajibu al-kaffaratu, amma kaffara ba wajibi ba ne.
Mm.
Me yasa? Domin ita kaffara tana tabbata ne idan aka aikata kuma abin da ke karya azumin. Da haka daga cikin abubuwan da aka togace a cikin abubuwan da suke karya azumi shine idan aka yi al-ikhlalu bin niyyati.
To. Mhm. Mm. To, na'am.
A mutum ya yi niyyar azumin kuma sai ya niyyar fasa azumin, amma bai aikata wani abu da ke karya azumi ba, a nan azuminsa ya karye, zai rama amma babu kafara.
Mhm. Duk da ya yi yunƙuri. Na'am.
Ka gani?
Mhm.
Wannan kuma suka ce ma ai ijma'i ne na malamanmu akan haka, cewa duk mutumin da ya yi niyyar karya azumi sai bai karya azumin ba, to yanzu azumin nasa ya karye, amma ba zai kafara ba, zai ramuwa.
To.
Da ya aikata kuma abin da ke karya azumin, to da shi kenan yanzu menene shi?
Eh, ya haɗa biyu.
Zai rama kuma kafara za ta biyo kansu.
Inna lillahi to Allah.
Sun ba da wani misali, suka ce kuma da mutum zai zo ba niyyarsa ya karya azumin ba, Sai kuma azumin ya karye.
Na'am. Ah, eh, ba niyya ba.
Ko?
Hasabar ƙa'ida kenan.
O misali Yawwa, kaga ai ana so mutumin da yake azumi ya abin da ya shafi duk wani abu da zai da misali ana so mutumin da zai azumi da shi da iyalinsa, abin da ya shafi ya sumbace ta, sai aka ce idan ya san in ya sumbace ta hakan zai sa azumin sa ya karye, to bai halatta ba.
Ma qasida. Lam yaqa. Wa ma waqa'a lam yuqsad. Ƙwarai.
In ya san in ya taɓa jikinta hakan zai sa ya karya azumi, bai halatta ba. Ko? Amma idan ya aikata, ya san cewa kuma hakan yana iya sa karya, daman ya san cewa in ya aikata hakan ba zai iya mallakan kansa ba, azuminsa zai iya karyewa. To in ya aikata shikenan sai azumin ya karye, kaga yanzu nan ya karya azumi.
Ko kallo ya yi.
Amma da za a kaddara cewa ai ya saba dan yin haka, kuma in yayi azuminsa baya karyewa, ma'ana yana mallakar kansa. Duk da an ce ba a san misali misali a ce ya saba rungumar iyalinsa misali, ko sumbata ko wani abu, ko kuma in yi haka ba har azuminsa baya karyewa.
Ai, nesa nesa da nesa kare kallon kura ga ta Na'am.
To sai ya zo aka ce sai misali sai ya aikata haka.
To.
Ko da ya zo ya aikata haka, Shi kenan sai rana ta ɓace.
Rana ta ɓaci.
Ka gani ko? Sai aka ce law kana qasidan littafkhiri, da a ce yayi nufin kawai ya kwanta ga iyalinsa misali ba tare da yayi dukuli ba. Ko? Yawwa, sai aka ce fa'adkhala qublan aw duburan, amma kawai sai ya zarce ya samu dukuli. Ba ya nufin yin haka ba.
Gata.
Min ghairi qasdin minhu, amma ba ya nufin ya aikata haka ba.
To.
Ko?
Ya shafa ake nan. ko mantuwa.
Yawwa, sai aka ce to fa inna sawmahu sahihun, azumin sa ya inganta, li'adami qasdi irtikabil muftiri, domin bai yi nufin aikata abin da zai karya ma azumi ba.
To. Ya Allah. To ga
Wataƙila ya ɗan saba yin haka, wataƙila ya saba a kwanta a ɗan yi baccin rana misali, tare ba tare da an samu matsala ba.
Ko ya manta.
Wannan wani tudu wani gangare kawai sai ya zarce. To shine anan sai aka ce to anan tunda bai nufin, kaga ma'anan niyya ɗin nan.
Ta zarce. To.
Kasidi shi yasa Malam Abdullahi, idan mutum ya nutsu sosai ya kalli fiqihu, zai ga yana rufe ƙofofi da yawa.
Gata malam. Allahu akbar.
Ƙofofi da yawa Na tuhume-tuhume da ƙofofi da yawa na ƙoƙarin ɗora wa mutum abin da ba shi yake nufi ba.
Yana ta samun yi koko yana adalci. Allah. Allah. Da wanda yake ne ko ba wanda ya aikata ba.
Kuma mutane suna ta karyawa, suna ta faɗa, suna ta faɗa.
Na'am, malam. Allah.
Na'am, akwai abubuwan da ake ce musu al-af'alul qasdiyya.
To.
Akwai ayyukan da su daga ka aikata wannan aikin sunansa ba zai yiwu ka zo ka ce kamar ina sha ba da misali, wani malamin yana cewa yanzu misali da mahaifin mutum zai shigo, yana zuwa sai ya samu ya zabga wa mahaifinsa mari.
An san ba za a iya.
Sai ya ce ya zabga wa mahaifinsa mari.
Ba mahaukaci ba ko
A ce me yasa ka mare shi? Ce ai girmama shi nake nufin yi.
Ka lalle.
Kaga wannan shi marin nan da kake gani, mari akan kansa ba sai ka faɗi me kake nufi ba, shi akan kansa mari yana nufin menene?
Yana da gangane.
Yana nufin wulaƙanci. Ko?
Ƙwarai.
Yana nufin wulaƙanci.
Sosai.
Aikin akan kansa ba amri ne wanda yake fi'il ne gairi qasdi.
Musamman ma ga mahaifi.
Wato da zarar ka mari mutum to ka kaskanta shi. Ba da ba buƙatar kuma ka zo ka ce wai a wallahi da na mare shi ɗin nan ina nufin ina girmama shi.
Gafarta malam.
Haka ne ko? Da mutum zai zara takobi ya yi kan mutum ya sare mar wuya.
Allah gata
A ce me isa ka sare shi? Ce wallahi ina lallaba shi ne.
Akar makalla.
Wani irin lallaba da takobi? Suka ce wai kamar wani take da nake ganin suna wannan suna yadan biyadin la yadan bi silahin.
Allah gata malam.
Hannu da hannu dai ba hannu da makami ba.
Allah gata malam.
Ka gani? A ai da zaran mutum ya ɗauki takobi ya saru wani, to kai tsaye wannan ba maganar wai ka lallabe shi, ba maganar ba kai ne ya kisa ba, domin shi wannan aikin a kan kansa yana nuna ganganci ne.
Kuma yana iya kai ga kisa.
Da mutum zai ɗau bindiga ya tari ƙirjin mutum ya ajalla kuma Allah wal iyazu, Allah ya tsare mu, ya ɗan fara masa da shashi. Ai magana a ce ai ba sai me yasa zaka ce ai wasa nake masa? Wani irin wasa ka buɗe mu ka ɗan fara mutum harshen shi? Ta ya za a yi wasa da wannan? Kaga akwai ayyuka waɗanda su akan kansu kansu ba a yi mutum uzuri, daga sun fito daga jikin mutum to sunansu wannan abin da ya faru to ba uzuri a kansa.
kai tsaye
To Shi isa a abubuwa da yawa na hukunce hukunce.
Kenan waɗannan abubuwa ƙasadiyya kenan su ma suna nan adadin su ana iya.
Yawa, yawa, akwai gair ƙasidiyya shine ko baka yi nufin haka ba, to su haka ake, in wannan aikin ya bayyana to yana nuna wannan abun. Ka ɗau takobi ka sari wuyan mutum, to kawai ka gangancin kisa.
Eh.
Hakan nan ba matsala ba komai, kawai ka ɗau takobi a ce me yasa ka sare min wuya, ka ce wasa nake.
Ya Allah. A wurin haɗari kenan.
Ko a ba wasa, wannan ka kashe mutum bisa ganganci.
Eh. Na'am. Inna lillahi.
Ko haka ne ko?
Mhm.
Amma da misali a'a ɗan wani ƴar tsumagiya ka ɗauko ka ɗan wulla masa haka, ko ba haka ba, sai ya faɗa kan wani abu sai ya mutu.
Mm. To.
Kaga cewa dan ka ɗan wulla mutum tsumagiya za a iya ɗauka wasa ne.
Eh.
Amma sai tsautsayi ne ya gifta, sai shi kuma ya razana, sai ya tashi, sai ya faɗa kan wani abu.
Ko kuma eh. Ya Allah.
Misali, ka gani, kaga wannan za a iya wa mutum uzuri.
Eh, ko ya eh. Mhm.
Ko kuma ka mari mutum, mutum ya mari wani, da ya mari wani sai bisa tsautsayi ba da ya mare shi sai ya mutu.
Eh. Inna lillahi.
Kaga mari ba kisa yake ba, ba kamar ɗauko takobi ne.
Eh.
Za a iya masa uzuri a ce duk da ba daidai ba da ya mari wani, faɗa ne wani abu ya zo tsakaninsu, amma mari ba kisa yake ba.
Gato. Mm. Mhm.
Ai doka tana da wannan ko? To shine irin waɗannan abubuwa.
Eh, ƙwarai.
To mutum ya faɗi lafazi, in wata ma'ana ya faɗa ko sai a tambaye shi me kake nufi da wannan, sai ya fassara.
Mhm. Allahu akbar.
Amma mutane daga sai ka faɗi magana sai su ɗauko sai su fassara yadda suke so.
Ah, su suke fassara aikinka. La hawla quwwata. Ka ce a'a ba haka ke nufi ba.
Idan suka fassara yadda suke so, sai kuma su ce wannan abin da suka fassara yadda suke so shine abin da suke tuhumar ka da shi, kuma akai za su yi maka hukunci.
Eh. Shi ne daidai. La hawla quwwata. Inna lillahi inna La hawla quwwata.
Sai su ce to sunanka kafiri zindiki.
Akwai haɗari gata malam.
Ka gani?
Mhm.
Allah ya tsare mu.
Amin malam.
To irin waɗannan ayyuka abin da ake faɗa sai aka ce maimaita wannan magana.
Mm. Malam ki ko ba su sha fiƙihu ba ne nasa. Ko kuma ƙarshen karanta tarihi misali za mu ga a ƙissa za a ce wani ya zo wajen manzo yana so a yanke mishi hukunci misali ya yi aikin banza.
Wallahu al'alim ci
Amma manzo sai ya ce kau da kai ne misali ko kuma ya ce a tayi yana nihin kaza a neman mishi uzuri.
da yake yanzu lamarin abubuwa ɗin wasu kawai ruwaya suke yankowa su zo su faɗa, wasu kuma ko ƙiyayyarsu ga wasu, da haka sai a take sanin, sai a zo kawai duk wani sharri da waye ko ka tsare musu gaba ko wani abu, sai a zo duk yanda za a yi sai a ga sai burin su kawai yanzu mu ga bayan wane, kamar su kuma bayan wane za su tabbata.
To. Allahu akbar. A an manta da wancan. Eh. Allahu akbar. Eh?
Ka gani? To ala ayi halin, don haka shine aka ce idan mutum yanzu ya zo ba nufinsa dukuli ba, sai dukulin ya tabbata ba tare da ya yi nufin haka ba, to sai aka ce azuminsa ya inganta a nan.
La hawla. To Allah tsare mu. Mhm. Mhm. To. Mhm. Mhm.
Domin me? Domin cewa aka cewa kusanci ɗin nan ya zama da sharaɗin an yi nufin ganganci, a ta'ammud, da bisa ganganci, ko ba haka ba?
Mm. Mm. Wato akramakallah kenan a nan a taƙaice kamar yadda baya kun faɗi wani ibara kuma tana da kyau cewa idan ya ma ya faɗi wani abu saɓanin abin da zuciya take nufi to Allah dai ya sani.
Na'am. Allah dai ya sani. Na'am.
Na'am.
To akwai mas'ala a nan Malam Abdullahi, cewa aka ce to yanzu an faɗi cewa idan mutum ya bisa mantuwa ko bisa rafkanuwa azuminsa bai karye ba.
Mhm. Mhm.
Amma da mutum zai tafi ya aikata bisa ganganci, amma aikin bai haƙƙaƙu ba, bai tabbatu ba, to nan ma dai azuminsa ya karye saboda niyyar karya azumin.
Mhm. Eh.
To nan kuma shine aka ce mutumin da mutum cikin bacci, yana cikin bacci, a cikin baccin sai ya zamanto kawai ya zakke wa iyalinsa yana bacci.
Mm. To. Mhm. Wato mafarki kenan. Mhm.
Sai aka ce to shi ma azuminsa ya karye ko bai karye ba. To a nan dai fatawoyi ne na malamai da sauransu da sauransu, ba sai na tsawaita ba na ja magana gaba ɗaya.
Mhm. To.
Ka gani, ba sai na tsawaita na ja magana ba, bari in karanto magana guda ɗaya Malam Abdullahi, in na karanto ta ka gani shi kenan.
Mhm. Gata malam. Mhm.
Wasu malaman ta suka ce ai dalilin da ya sa aka ce kawai azuminsa ya karye cewa aka yi kawai ta haƙƙuƙul jima'.
To.
In dai jima'in nan ya tabbata ba a ƙayyade shi da cewa kana farke ko kana bacci ba, in dai ya tabbata to shi kenan azumin mutum ya karye.
To. Mhm.
Da haka a nan suka ce idan mutum ya yi haka ɗin ko da bacci ne yake yi kawai sai ji shi ashe yana cikin baccin nan sai ya aikata abin da ya aikata, to shine aka ce shi ma azuminsa ya karye.
Mhm.
Gata malam, nan kamar kun ƙayyade cewa sai iyalinsa kenan.
Na. Ai mun faɗa a farko, abin da yasa nake ta takaita akan iyali.
Eh.
Ai kaga aka ce na halal ne ko na haram, mun yi bayani.
Tunda mahulki.
Saboda haka ashahar muke ta faɗa.
To na'am.
Wancan kuma ai baƙo ne ko?
Gata malam.
Yauwa, shine muke ta faɗa.
Mhm.
Ai muka ce har dabba ma wasu sun yi ilhaki, sun ce har dabba ma wannan hukuncin za a bashi ko?
To. Eh. To. Mhm.
To Malam Abdullahi, wata mas'alar ka gani cewa sananne ne cewa kuma an faɗi alama ta farko ta cewa yaya dukulin nan yake tabbata, sai suka ce ta hanyar hashafa ta ɓuya.
To. Mhm. Mhm.
To amma ta ɓangaren da kuma hashafa ba ta ɓuya ba fa, sai suka ce nan ma in dai afuwan idan hashafa ta ɓuya, to kuma aka ce babu bambanci ya samu inzali ko bai sami inzali ba, kawai ma damar dukuli ya tabbata, to shikenan wannan azumi ya karye.
Mhm. To. Tamma.
Da haka idan bisa ganganci aka yi sai an yi ramuwa da kafara. In kuma ba bisa ganganci aka yi shi ba, to zai zamanto cewa hukunce-hukuncen kamar yadda muka yi bayani, akwai lokacin da zai zama ma kwata-kwata babu komai a kansa, azuminsa bai ɓace ba ko?
Inna lillahi. Mhm. To. Mhm. Za mu zo mu ji shi na gaba kenan.
Na'am.
Mhm.
To kaga wannan mas'ala kenan.
Mhm.
Mas'ala ta gaba kuma kamar yadda ka faɗa yanzu, kai min ishara ka ce muna ta cewa iyali iyali.
Mhm.
Na ce ma eh, abin da yasa nake cewa iyali iyali ai shine mafi shahara, mafi sananne.
Eh. Mhm.
Wancan kuma wani abu ne da yake bujurowa sai mutum ya kauce sai ya je ya aikata shi.
Mhm. Mhm.
Ka gani? To shine ake cewa ai a nan gaba ɗaya babu bambanci akan wannan.
Mhm.
La farqa fil iftar bil jima'i aw al inzali bayna sababil muhallili aw sababil muhallali kama law qaraba zawjatahu fi nahari sawmi.
Mhm. Mhm.
Babu bambanci akan maganar jima'i nan da aka faɗa cewa yana karya azumi ko kuma mutum ya yi inzali, ko aka ce ai sawa'un sababin da ya sa ya yi haka na halal ne ko ba na halal ba. Na halal kamar ya kamar mutum da iyalinsa, fa innahu ko wa hiya muftirani, da shi da ita in suka yi to kaga da azumin su ya kare.
Mhm. Mhm. Wannan a fili kenan. Ni nufi na ga wata malam ɓangaren maholki da kuka yi shine nake son sai kuka ce
Na'am, to ai shine nake yin waɗannan bayanai.
to.
Aka ka gani ko sai aka ce falau wa idza nazara ila zawjatihi nazratan bi shahwatin aw lamasaha fi nahari sawmi fa anzala fa innahu qad irtakaba al-muftira duna.
Mhm.
Na yi wannan bayanin cewa idan ya kalle ta ko ya taɓa ta ko wani abu ya san hakan zai karya masa azumi sai kuma ya aikata, to yanzu shi kaɗai ne azuminsa ya karye, ita ba ruwanta, ita ba ruwanta.
Mm. Mm. Shi abin ya shafa. To ga ta ma. Mm.
Kaga waccan kuma maganar ta bacci da muka faɗa shine abin da suka faɗa. Idan mutum cikin bacci wani tudu wani gangare yana bacci ya yi kusanci, to wannan ma azuminsa ya karye.
Mm. Mm. To ga ta ma.
Na'am, shine abin da masu wasu suka riskar da shi cewa ai mutlaqan aka yi wannan bayani. Daga cikin fatawar da na'am, yan mintuna ne Malam Abdullahi, to babu laifi insha Allah.
Mhm. Mhm. Minti 2 ya mana saura ga ta malam zuwa. Mhm.
Na'am, to a kafin yan minti biyun su cika, yawwa in fita daga cikin wannan maganar ko in ƙara wata mas'ala guda ɗaya akan abin da ya shafi ko abin da ya shafi ɗaya daga cikin waɗannan dai abubuwa waɗanda suke karya azumi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Daga cikin abubuwan da suke karya azumi, wannan shi ɗin da ake cewa al-imsakun makhsus an ashiya'a makhsusatin, waɗannan keɓantattun abubuwa.
Mhm.
Mun ji na farko menene aka ce ci, na biyu sha, na uku shine muke magana aka ce aljima, kusanci.
Mhm. Mhm. Kasance. Mhm.
Wannan abin da muka faɗa, waɗannan abubuwa guda uku.
Mhm. Mhm. Mhm.
To akwai kuma na huɗu.
To.
Na huɗu kuma shine menene? Ta'ammudul kadhibi ala Allah aw ala rasul al-a'zam Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, aw ala al-a'immati al-ma'sumina, aw ala as-siddiqati Fatimata az-Zahra salamullahi alaiha, aw ala al-anbiya'i, aw ala awsiya'i al-anbiya'i, aw ala al-mala'ikati wal na'am, aw ala al-mala'ikati wal khairi wal khairi wal khairi astaghfirullah wal khairina min al-bashar, da wasu kuma mutane masu alkhairi, aw as-salihin min al-bashar, ala khilafin fi muftiriyati ba'dha.
To. Inna lillahi inna salamullahi alaihim. Zahra salamu alaihi. Ya alkhairi. Na'am. Na'am. To.
Wasu daga cikin waɗannan abubuwan an yi saɓani cewa
To. Ƙarya.
na farko mutum ya ga dama Bisa ganganci ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala, ko ya jingina wa fiyayyen halitta annabin rahama Muhammadu Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, ko ya jingina wa imamai ma'asumai, Imam Ali ne, Imam Hassan, Imam Hussein, sauran imaman nan 12, ko ya jingina wa Fadimatu Zahra tsokar manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaiha, ya jingina mata ƙarya, ko kuma ya jingina wa wani annabi daga annabawa ƙarya, ko ya jingina wa wani daga cikin wasiyan annabawa ƙarya, kai ko wasu ko mala'iku, ko kuma wasu bayin Allah na gari.
Mhm. Ya Allah.
Wannan shine asalin magana.
To.
Amma duka abubuwan nan da aka faɗa, malamai sun yi ittifaki a kai? A'a. Wasu malamai sun ce eh, wasu malamai sun ce ban da wannan. Wannan shine tafsilin da za mu je shi a nan gaba insha Allah. Na'am.
Insha Allah za mu tafi hutu, mun da insha Allah sai Abin nan.
Na'am.
To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, za mu tafi. Idan mun da insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana. Ko biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, mun dawo insha Allah. Malam, da alama wannan magana ta ku dogon bayani ne.
To babu laifi, in Allah ya so ya da shiri na gaba ai sai mu dora daga inda muka ko?
To babu laifi malam. Eh, haka yake.
Insha Allah.
To mana akwai wasu tambayoyi wanda misali mai yake cewa sun yi kwantai da kuma sababbi da aka shigo da su.
To. Na'am.
Cewa akwai tambaya wadda ta shigo cewa mutum ne ba ya iya ciyar da matarsa ko iyalinsa, to ita matar ya za ta yi kenan?
Idan mutum yana auren mace, kaga ciyarwa ga mace wajibi ne akan namiji.
To.
Kuma wannan ciyarwar ta miji ga matarsa babu bambanci ita mai kuɗi ce ko talaka ce. Wato idan mutum yana auren mace, ko da ta fi kowa kuɗi a duniya, ma dama shine mijinta, to wajibi ne ya ciyar da ita.
Na'am malam.
Saboda haka a nan idan ba shi da iko ba zai iya ciyar da ita ba, ko kuma idan baya ciyar da ita, rashin ciyar da ita ɗin nan tana iya wa ya zama yana ƙin ci da ita ne da gangan, yana da ikon da zai ciyar da ita amma baya ciyar da ita, ko kuma a'a ba shi da ikon ciyar da ita, yana cikin matsi, yana cikin talauci, ba zai iya ciyar da ita ba.
Na'am.
To sawa'un yana da ikon ciyar da ita din ne ko ba shi da ikon ciyar da ita, yana da wadata ko ba shi da wadata, wajibi ya ciyar da ita. Idan har ba zai iya ciyar da ita ba, ita kuma ɗayan biyu ne, tana da haƙƙin ta nemi ya ciyar da ita ko kuma ya sawwaƙe mata.
To.
In ya ciyar da ita aka ci gaba shi kenan, dama haka ake so. Idan bai ciyar da ita ba, to wajibi ya sawwaƙe mata, domin ba zai zama yana aurenta ba kuma tana zama a cikin yunwa.
Na'am malam.
Idan kuma abu na biyu shine ko kuma ta haƙura, in ta ga za ta haƙura kada ya ci da ita ɗin, ita ba abincin take so ba shi take so, ta ga ta haƙura, ta ce ai da yau da gobe duk na Allah ne, ta haƙura, ta ga cewa ai yanzu tana da yanda za ta yi 'yan dabaru ta taimaka wa kanta maimakon ta fita ba ta da miji ta zauna, gwanda ta zauna da mijin nata ta ringa ci da kanta har Allah ya hore mata, ya hore wa mijin nasa. To idan ta kalli haka ta yi, to wannan haƙƙinta ne, ba wanda zai sarayan mata da shi. Amma dai ko dai ya ciyar da ita ko ya sawwaƙe mata. In ta haƙura shi kenan, in ba ta haƙura ba za ta iya neman wato ainihin haƙƙinta.
To na'am.
In nasiha ce kuma bisa akhlaq, sai a ce mata to idan har baya ci da ke, musamman in ya zamanto rashi ne ya sa shi, to idan da yadda aka samu ana iya kula da kai, to a yi masa addu'a, a taimaka masa.
To.
Ko ba haka ba, a haƙura, a zauna a taimaka masa. Yau da gobe, watan wata rana, albarkacin haƙuri da aka yi sai Allah ya buɗa masa, domin in yana da shi kuma ai ba za a fita ba, za a zauna ne ko?
Sosai.
To saboda haka tunda ba shi da shi, yana da kyau inda yadda za a yi a haƙura har Allah ya buɗa masa, har Allah ya hore masa.
To Na'am.
Na'am.
Kenan nan malam masu zuga su kuma ya suna samun muhalli ko kuwa?
Insha Allah. Eh, to ai shi ita kaga ziga ɗin, ita mace ya kamata ta zama tana da hankali a kan kanta.
To ta mallaki kanta, eh.
Ko? Yawwa, idan kina tare da mijin, muƙaddara mace tana tare da miji baya ciyar da ita. Ba na ce maza
Ta yi can baya yana ta ɗawainiya kuma dai wannan jarrabawa ce musamman wannan yanayi da ake shiga.
yawwa, musamman a baya bai gaza ba, yana ta yi daidai gwargwado.
Eh, na'am. Mhm.
Yanzu sai yanayin matsi da ake fama da shi sai ya zo baya iya ci da ita.
Jarrabawa ta shigo, eh. To.
To idan misali tana da ɗan ikon, wani lokacin ma iyaye su kansu iyaye in suna da halin su dafa masa, ko nasa ne ko nata ne, a dafa musu har Allah ya sa ya fita daga cikin halin da yake ciki.
Sosai. Eh. Mhm. Na'am.
Ko in wani ya zo ya zuga ta, misali yanzu ta fita saboda yanzu ita take ci da kanta ko ita take yi wa kanta ɗawainiya sakamakon yanzu shi ba shi da shi.
Na'am gata. To. Mm. Mhm. Mhm. In tana da shi, eh, na'am.
Ko to idan ta fita tana iya samun wani mijin kuma tana iya rasawa.
Mhm. Mhm. Mm.
In ba ta samu wani mijin ba, in ba ta samu wani mijin ba, kaga dai tana iya wa in ba ta samu wani mijin ba, kaga ba ta sauya zane ba.
Cikin biyu ɗaya ne, eh. Shi nan ta ya walwale. Gata malam. Inna lillahi.
Ita za ta ci da kanta ɗin kuma yanzu ba mijin.
Ya Allah.
To kaga in ta auna da ta ci da kanta ba miji da kuma ta ci da kanta amma akwai mijin, kaga Allah ƙalla ko hira ta yi da mijin nan, ko shawara ta karɓa ga mijin nan, ko ranta ne ko matsala ta same ta ya rarrashe ta, ko ba haka ba?
Mhm. Mhm. Eh. Allah gata malam sosai. Mhm. Ƙwarai.
Ai miji shi ke iya rarrasan matarsa ko?
Sosai, eh, haka ne. Mhm.
Yauwa, akwai rarrashin da iyaye ba za su iya yi ba, amma miji zai iya yin sa.
Ƙwarai.
Ka gani ko?
Mhm.
Ita kuma mace tana da buƙatar dama a rarrashe ta.
Wato dai ta tsaya ta auna ta gani ita ta san.
Yauwa, idan kuma bata samu miji ba, idan kuma misali ta samu wani mijin, shi ma dai ɗayan biyu ne, yana da wadata ko ba shi da wadata.
Mhm.
Inda da wadatar da zai iya ci da ita, wadatar nan tana iya ɗorewa, watan wata rana kuma ana iya samun shi ma ya faɗa matsala kamar na farko.
To.
To saboda haka inda yanda za a yi haƙuri ɗin akwai alkhairi a cikinsa.
Inna ba tabbas kenan a rayuwa. To gata malam.
Na'am.
To Allah ya mana jagoranci baki ɗaya.
Masha Allah.
To na'am malam, sai wannan saƙo na gaban da yake cewa akarmakalla barka dai, ina Abuja zan yi kwana 10 sai kuma aka tura ni wani aiki a Akwa Ibom kenan daga Abuja makomar iƙama.
Yana so ya tambaya in ya tafi Akwa Ibom kenan yanzu me iƙamarsa zai zama?
Eh. Yauwa, eh, zai zamana can ban san kwana nawa zan yi ba.
Idan ya san cewa tun farko wannan Akwa Ibom ɗin da ya je, ya san cewa tun farko zai kai kwana 10, to shi kenan, to zai cika azumi, zai yi azumi kuma zai cika sallah.
Eh. Eh. In ya sani.
Domin mutumin da ya yi tafiya ya je wani garin da ya kai masafa, zai tafiyarsa za ta yanke, ana cewa qawati'us safari, abubuwan da suke yanke tafiya.
Na'am. Eh. Mhm. Na'am malam. Eh.
Yaushe tafiyarsa za ta yanke? Daga cikin yankewar tafiya shine mutum ya isa garin da zai kai kwana 10 a garin.
To.
Idan zai kai kwana 10 a garin, to yanzu zai yi azuminsa sannan kuma zai yi sallah cikakkiya.
Mhm.
Saboda haka a wannan gari in ya san zai kwana 10, amma in bai san zai kwana 10 ba, ya ɗauka ɗan kwana ɗaya ne, kwana 2, bai kai kwana 10 ba misali, to a nan zai yi sallarsa a ƙasuru kuma ba zai azumi ba.
Na'am. In ya san zai kwana, in kuma bai sani ba. Na'am malam. Eh.
Amma idan da zai ta zama cikin tararrabi, bai sani ba, bai san zai kai kwana 10 ba, sai ya tsinci kansa ya yi kwana 10, yana ta jira za a tafi yau gobe za a tafi, ya ƙara wani kwana 10, yana ta jira za a tafi yau gobe za a tafi, ba a tafi ba, har ya kai kwana 30.
Eh. Mhm. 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 Eh.
Aka ce in ya kai kwana 30 yana ta taraddudi, to yanzu shikenan ya zama yana da hukuncin mazauni, zai cika sallarsa kuma sannan zai yi azumi.
Mhm. Na'am.
Na'am.
Na'am malam, abin da yake cewa shine shi wannan labari da aka sanar da shi cewa da yamma ne aka sanar da shi. Wato sanar da ni ba komai ba ƙasar zai yi daga nan isha'i za sai da yamma ne kenan ma'ana aka sanar da shi.
Eh, idan mutum zai yi tafiya, kamar yadda muka faɗa, yin azumi a halin tafiya bai halatta ba, azumin bai yi ba. Amma idan mutum zai yi tafiyan nan ne bayan rana ta yi zawali, to wannan azumi nasa dole ya kammala shi, yana cikin halin tafiya ɗin.
Mm. Mm. Ah, eh, to.
Saboda haka yanzu a nan tunda bayan zawalin rana ne, bayan azahar ne, to wannan azumin nasa sai ya kammala shi.
Mm. To babu laifi.
Na'am.
Sannan in ya kammala sai ya ci gaba da sauran.
A'a, zai ci gaba da tafiya, ma'ana in za ka yi tafiya mutuƙar rana ba ta yi zawali ba, to ba ka da azumi, kana cikin yin tafiyar.
In ba ta yi zawali. Na'am, ahsanta, eh.
Amma idan sai da rana ta yi zawali ne, to wannan azumin da ka ɗauko sai ka cika shi.
Yamma, eh. To sannan hukunce hukunce.
Duk da cewa kana cikin halin tafiya, za a sha ruwa ko? To saboda haka sai ka kammala wannan azumin.
To eh. A sai ya je wannan haddanta.
Na'am.
Na'am, ahsantum. Na Tarahis.
Ba haddin tarakhus ba, Malam Abdullahi. Abinda nake nufi, mutumin da yanzu ya kama tafiya, amma yaushe ya fita daga gida zai tafiya? Bayan rana ta yi zawali. To yanzu wannan azumin sai ya yi shi.
To.
Shine abin da nake nufi.
Eh, na'am, sai ya cika shi.
Yawwa. Yawwa, sai ya cika shi.
To ba laifi.
Na'am.
Kenan sai ya je wurin shan ruwa kenan, ko kuwa tun daga gida zai sha shi?
A'a, abin da nake nufi, Malam Abdullahi, ai daman mutumin da zai tafiya yana gida. Mutumin, in ƙara faɗan magana, lokacin da mutum ya tashi da safe ko kuma tun da daddare yana da ƙudurin cewa gobe zai yi tafiya, to mutuƙar bai fita ya yi tafiya ba, ba sunansa matafiyi ba.
To na'am. Ahsant.
Ko yanzu ba sunansa matafiyi ba. Ko yaushe ne zai zama matafiyi? Sai lokacin da ya kama hanya ya fita ya yi tafiyan nan har ya huce haddud tarakhus, sannan yake matafiyi. Ko to sannan ne idan kafin zawali ne, in ya kai haddud tarakhus zai iya cin wani abu, zai iya shan wani abu. Saboda menene? Yanzu sunansa matafiyi. Amma mutumin da bayan rana ta yi zawali ya yi tafiya, ya tashi da ƙudurin cewa zai yi tafiya, amma yaushe zai yi tafiyan nan? Sai bayan rana ta yi zawali. To yanzu fa sunansa ba matafiyi ba, sunansa mazauni. Don haka da azuminsa daman. To wannan azumin da ya taso da shi, sawa'un ya kai haddin tarakhus ko bai kai haddin tarakhus ba, ba zai karya wannan azumin ba, sai ya kammala shi.
Ahsantum.
Na'am.
To malam, muna godiya, Allah biya.
Yawwa, insha Allah.
To malam, sai wannan mai sako na gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan Allah malam, idan mace ta yi banyi kanta, ma'ana aski kenan, gafarta malam, abin da ne ya fahimta. To shin wajibi ne kenan sai ta binne wannan gashi ɗin ko kuwa ya abin yake? Gashi kuma gidan da take babu ƙasa, balantana ta yi rami ta binne shi.
To shi abubuwan da suke jikin mutum, wato al'ajza'ul mubana min badanil insan, wasu ɓangarori na mutum da za su fita daga jikin mutum, amma alhai wanda yake rayayye.
To. To. To.
Shine aka ce akwai abin da yake ma tahulluhul hayatu aw ma fihi hayatun wa ma laysa fihi hayatun. Akwai abin da yake da rayuwa, tahulluhul hayatu, akwai rayuwa a cikinsa, akwai kuma abin da ba rayuwa a cikinsa.
To ya mutu kenan.
Me abin da ba rayuwa a cikinsa? Kamar farce, kamar gashi, haka ne ko?
To.
Sai menene, Malam Abdullahi?
Allah gata malam.
Kamar haƙori ya ciro daga jikin mutum. To waɗannan abubuwan aka ce su ba wajibi ba ne mutum ya binne su.
To.
In ya ga dama ya watsar da su. Kawai dai ba wajibi ba ne mutum ya binne su.
Ba wajibi ba ne, eh, amma da
Mutum in yi aski ba wajibi ba ne ya binne gashin nan. Ko sawa'un namiji ne ko mace ce.
Eh, na'am, ahsant.
Ko farcen mutum in ya yanke ba wajibi ba ne ya binne shi. Haka nan haƙorin mutum in ya fita ya cire ba wajibi ba ne ya binne wannan haƙorin. Amma aka ce an fi so ya binne ɗin idan akwai gurin da zai binne.
To mustahabbi ne kenan. Na'am, ahsant malam.
Da haka idan da gurin da zai binne bai binne ba, bai laifi ba. Ballantana kuma idan ba gurin da zai binne.
To babu laifi malam. Ahsant.
Haka ne ko?
Eh, haka ne.
Amma ɓangarori kamar waɗanda suke ma fihi hayatun, abin da suna da rayuwa a cikinsu, kamar misali abin da ya shafi a ce wani ɗan yatsan mutum ya gutsire, Allah ya tsare mu, ko hannun mutum ko ta gaba daga hannu ko ƙafan mutum ta gutsire, to wannan abin yana da hayatu a cikinsa, wajibi ne a binne shi.
Na'am. Na'am.
Na'am, wannan shi ne ƙa'ida.
Na'am malam, ahsant malam. To malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am, ilahi.
Malam, sai wannan mai saƙo nake cewa assalamu akramakallah. Malam, ina kwana ya family. Gafarta malam, tambaya ta ina ita ce idan aka haifi ya jariri ya zo ba da rai ba, shin wajibi ne sai an yi mishi sallah?
Wanka ko sallah?
Sallah.
Ok, shi wanda aka haifa sai ya kai wata 6.
To.
Na'am.
Na'am.
In ya kai wata 6, afuwan shekara 6.
Ya kai wata 6 shine?
Ya kai shekara 6 sai an yi masa sallah.
To. To ba laifi malam.
Yauwa, insha Allah. Na'am.
To malam, za mu ci gaba da karanta dai saƙonan dai da fatan dai ba ku gajiya ba.
Na'am. Na'am.
To sai wannan mai saƙo na gaba yake cewa mata ce ta yauwa take cewa take fita ba tare da izinin mijinta ba. Shi kuma mijinta ya ce to tun da haka nan ne ba zai ciyar da ita ba.
Na'am. Subhanallah.
To ya abin zai kaya kenan?
To shi ana akwai abin da ake ce masa wato at-tamkin.
To.
Abin da ake nufi tamkini shine duk mace akwai at-tamkinul am.
Na'am. To.
At-tamkinul am shine ya zamanto cewa mace daga cikinsa kada ta fita sai da izinin mijinta.
To.
Kada ta shigar da wani gidanta sai da izinin mijinta.
Gidan shi. Gidan shi.
To yauwa, to idan da za ta fita daga wannan gidan nasa ba tare da izininsa ba, ba tare da izinin mijinta ba, to a nan aka ce to nafaƙarta ta a wannan lokacin da ta fita ɗin nan ba izininsa, to shikenan nafaƙarta ta faɗi, nafaƙarta ta faɗi daga kansa.
Mhm. Eh. Mhm. Ta faɗi ƙasa. To. Allah.
Yanzu ba ta da nafaƙa, ba ta da haƙƙin ya ci da ita.
Ya Allah. Wato ciyarwa kenan.
Saboda haka a nan idan da ta fita, ba na ce yanzu magidanta duk wanda matarsa ta fita daga gidansa ba tare da ya sani ba shikenan kai ya ciyar da ita.
Gata malam. To. Mhm.
A'a, ni ba haka nake nufi, ina cewa hukuncin fiƙihu kenan.
To.
Ko amma idan dalilin
Mhm. Kenan a duba a ga wacce ta ce.
yauwa zaman yana son zaman lafiya, an aka ce wannan ƙa'ida ce ta fiƙihu, ba in aka ce ƙa'ida ce ta fiƙihu to ba ana nufin cewa shikenan dole kuma kakkaci da ita ba.
Mm.
A'a, da za ka ci da ita ɗin ai da yafi.
To. Mm.
Ko ba haka ba ne?
Ko kuma a tunatar da ita a fahimci juna.
Yauwa, yauwa, almuhimmu dai ana cewa yanzu a matsayin haƙƙi, a matsayin haƙƙi shin wajibi ya ciyar da ita ko wajibi ya, yauwa, wajibi ya ciyar da ita?
Ko ta da eh. Mhm. A ce. Ta yi ita ba ɗaya ba ce ko in ta ce ko guda dai ran nan ne. Eh.
Aka ce ba wajibi ba ne ya ci da ita.
To.
Amma idan ya ciyar da ita to babu matsala, ya kyautata.
Mm. To.
Ko ba haka ba?
Za a rubuta mi.
Wataƙila yana ta ƙoƙarin ya shawo kanta ne ta fahimci daidai, ta gane, ta zama mutuniyar kirki, ta yawa ne.
Mhm. Ah.
Amma an a matsayin wani ƙa'ida ne ta hukunci to ba ta da haƙƙin ya ciyar da ita.
To.
Na'am.
Ta yi yayi ta tunatar da ita ba ta fahimta ba kenan aka yi ga marhala.
Ala ayyi halin ko bai taɓa tunatar da ita ba.
To babu laifi.
Yanzu dai muhimmi da ta fita ba izininsa ko to ba ta da ce, ba ta da nafaka.
To gata malam. Eh. To ba laifi gata malam.
Yawwa.
Malam, wannan hukuncin muke so a amsa mana cewa shan jini shi ya yake, shin ya halatta?
Na'am. Jini yana daga cikin abubuwan da aka haramta a ci.
To jini.
Jini yana daga cikin abubuwan da suka haramta a ci jini. Da haka shi isa aka ce siyan jini ko siyar da jini ko wata mu'amala dai ta kuɗi da jini, in dai an yi dan a sha jini da nufin a sha jinin ne, to wannan bai halatta ba.
Na'am. Mhm. To. Ta jini. Mhm. To.
Ma'ana ba wai kawai jinin ba. Shi jini ai yana da amfaninnika daban-daban.
Mhm.
Ana iya ƙara wani ko wasu wani amfani ne da shi daban wanda ba ci ba, ba mutum ya sa ya ci ba.
Ƙwarai. To.
To in dai haka ne ba matsala, za a iya siyansa ko a siyar da shi da sauran mu'amaloli. Amma idan saboda a ci ne, to mu'amalan ma ta haramta.
To. Wato kamar rini kenan. Na'am.
Ƙari akan haramcin shan jinin, shan jini haramun ne.
Mhm. Ya Allah, to Allah ya tsare mu.
Na'am. Na'am.
To malam, sai wannan saƙo na gaba yake cewa daga Malama Hassana Abuja, Nigeria. Yake cewa menene hukuncin karanta Basmala a sallah?
To ita bismillah a fiƙihu na makaranta ta Ahlul Bait alaihim salatu wassalam da ma wasu da yawa daga cikin wato malamai na Ahlus sunna da suka yi nuni a ciki, shine mu a wajenmu bismillah aya ce ta farkon kowace sura banda suratu bara'a.
Assalamu alaikum. Eh. No. No. To na'am gata.
Ko bara'atun minallahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum.
Mhm. Wa rasulihi. Mhm. Mhm.
Wannan ita ce surar da bata fara da bismillah ba.
Mhm. To gata ma.
Amma duk surorin Alƙur'ani bismillah farko ɗin nan to ita ce aya ta ɗaya a cikin waɗannan ayoyin.
To na'am ahsant.
Saboda haka malamai suka ce to a cikin sallah ma idan an zo yin sallah shine wajibi a karanta wannan bismillah ɗin domin aya ce ta farko.
Mhm. Mhm.
Idan ma sallan nan azahar ce ko la'asar wacce ana ɓoye karatun sallah, to ita bismillah nan kuma tana da hukunci na musamman, ita za a bayyana ta a raka'a ta farko da ta biyu a azahar da la'asar.
Eh. Wato a fito. To a fito da ita fili.
Yawwa, a bayyana ta a fili.
To ba laifi malam.
Yawwa.
Muna godiya sosai, Allah biya.
Na'am.
Malam, sai wannan saƙo na gaba yake cewa wanda ya fito daga Hajiya Sa'adiyya yake cewa malam Allah ya ƙara ilimi. Idan mace tana fama da ciwon zuciya da matsalar numfashi, Menene matsayin azuminta?
To idan mutum yana da rashin lafiya kuma ya zamanto wannan rashin lafiya da yake da ita za ta hana shi wannan azumin.
To.
Ko kuma a'a, idan ya yi azumin wannan rashin lafiyar za ta ƙaru. Ko kuma idan ya yi azumin zai shiga cikin tsanani.
To.
Ko idan ya yi azumin zai samu raɗaɗi na wannan ciwon ko rashin lafiya da yake ciki. Ko kuma idan ya yi wannan azumin zai hana rashin lafiyar nan ta warke da wuri. Kai ko idan ya yi wannan azumin zai zamanto ya tado masa da wannan rashin lafiyar.
Na'am.
To duk ɗaya daga waɗannan in yana tunanin zai afku, to bai halatta ya yi azumin nan ba.
Na'am.
In ko ya yi azumin sai matsalar ta samu, to fa wannan azumin bai yi ba.
Inna. To.
Sai ya rama wannan azumin duk sanda ya samu lafiya.
To.
Ma'ana ba wai jarumta ba ce.
Ya daure.
Ka san cewa ba ka da lafiya ko kana tsammanin ciwon nan tsammani wani iri cewa aka ce ba wajibi ba ne sai ka sami ilm. Abin da ake nufi ilimin sani cewa 100% idan na yi azumin nan wannan abubuwan daga ciki ɗaya zai afku. Kaga shine ilm kenan.
Na'am.
Ɗayan kuma shine tsammani. Suka ce idan ihtimal ne uqala'i, tsammani ne amma uqala'i ta yaya? Ta ko dai bisa tajriba ka saba cewa an saba cewa ai mai irin wannan ciwon daman idan yayi azumi da irin wannan yanayi ciwon nan ga yadda yake yi. Ko kuma bisa tajriba wani likita ne wanda yake an aminta da shi ya ce idan kana azumin nan, idan kai da kake da wannan ciwo idan kai wannan azumin to fa wannan ciwon naka ga abin da zai faru. Ko wasu bisa tajriba sun saba sun san me wannan ciwon, sun san in yayi azumi ga abin da ke samunsa. Kaga duk hanyoyi ne uqala'iya waɗanda a hankalce mutane suna dogaro da su wajen yadda da abu. To in ta tabbata gare ka ta wannan hanyoyi uqala'i din cewa azumin nan zai iya janyo ma ɗaya daga waɗannan abubuwan, amma duk da haka kana ganin kai sai kayi jarumta kayi, to in kayi azumin naka kuma wannan abin ya samu, to azumin nan naka bai yi ba.
Ya Allah, to Allah.
Yawwa.
Na'am malam, gashi a lokaci na hararan mu, bari in karanta mana wannan tambaya din.
Na'am.
Wanda ya ta fito mana daga Alhaji Balarabe daga Jamhuriyar Nijar. Yake cewa idan an yi kisifewar rana ko wata, menene ya wajaba mutum ya yi kenan?
To shi abin da ake wannan abin sallar aya ake cewa, sallar aya ake.
Na'am.
Yawwa. Sallah ce ake yin sallar aya. Don haka in aka ce rana, muna cewa wai rana ta yi rashin lafiya ko rashin lafiyar wata. To shi idan haka ta faru, a sallar aya ake, kuma insha Allah wala Allah nan gaba mai masa ishara ko nuni akan ya ake yin sallar aya din, tunda nuni din zai sa mu fita daga cikin lokacin mu.
Lalle haka ne.
Yawa insha Allah.
To malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Da fatan Allah ya kai malam gida lafiya.
Masha Allah. To ilahi amin.
To masu kallo, a nan za mu naɗe tabarmar shirin sakamakon lokacin da aka fidda mashi wannan fili ya kawo jiki. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Sannan muna fatan wannan shiri za a ci gaba da kallonsa, wato na shaye hukunce-hukuncen azumi a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zai riƙa zo muka daga Asabar zuwa Laraba a ƙarfe 10:30 na safe. Da fatan za ku kasance tare da wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa da sauran shirye-shirye. A madadin ne na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙon muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.